Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan jaridar Zamiro ce ta wallafa hoton wani daga cikin mutanen nan da suke aikata mummunar baɗala a wannan tsibiri na saɓon Allah, tsibiri na fadar shaiɗan, wato tsibirin Epstein. Wato wannan shine mutum wanda shi kaɗai a bisa abin da aka zarge shi da shi, abin da wato bidiyoyi suka nuna, shi kaɗai ya yi fyaɗe da kuma lalata ƙananan yara har guda 89. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yara 89 ya lalata. Kuma da yawa kun sani idan sun musu fyaɗen nan kashe suke yi, su kashe su, su shanye jininsu, sannan kuma su gashe naman su cinye. Wannan kuma za ka samu babban mutum ne, wataƙila wani babban jami'i ne a hukumar lafiya ta duniya ko hukumar human right ko hukumar kare haƙƙin yara. Na sha faɗa, duk wani wanda kuka ga sun ɗauki wannan muƙami na hukumomin wato Majalisar Ɗinkin Duniya ko hukumar wani abu na duniya sun bashi, to wallahi sai in ya zama tantagaryar lalatacce sannan za su bashi, sai ya zama nasu. In bai zama nasu ba, wallahi ba za su bashi ba. Su ne daga cikin, tana daga cikin irin dama ko kuma wato cancanta da za ka zama kana da ita shine ka kasance a cikin wannan fasikan mutanen. Sai ya kasance a cikin wannan fasikan mutanen. Da haka muke cewa shedan ya mallaki duniya saboda duk yaransa ne suke mulkar duniya. Kuma wato kafin a ji daɗi, a samu kwanciyar hankali, komai ya koma yadda yake, jinin ɗan adam ya daina kwaranya, to dole ne duka waɗannan yaran nan sai Allah ya barar da su, sai an kawar da su daga ban ƙasa, sai an babu su a cikin mulki, babu hannunsu a cikin gudanar da tsarin mulkin duniya, sannan za su samu zaman lafiya. Ba abin da suka sani illa a kashe mutane. Kuma sun sa fuska ta salaha, sun sa fuska wacce ba za ka taɓa ganewa ba. In ba Allah da yake irin wannan motsi ba, da wahala ka iya gane irin wayannan al'amura. Sun sa fuskokin da baka tunani. Mu a yankinmu za ka samu sarakuna, za ka samu masu mulki, za ka samu manyan masu kuɗi, za ka samu manya-manyan malamai, wanda za ka zo kai ka ce su ce ma ga Annabi Muhammad ka gan shi. Amma wallahi azim matsafa ne, shiga suke yi cikin wannan rayuwar, yaudarar al'ummar manzon Allah suke yi. Kuma a hankali Epstein ta fashe, Epstein za ta ƙara fashewa, za ta ƙara fashewa, za a fito da Epstein ta kowane lungu. Wannan tsukun, wannan 2026 ɗin jama'a, shekara ce mai abin ban mamaki. Za a yi ta ganin abubuwa tun ana irgawa ma sai an daina irgawa, har sai an koma tonan asiri a ɗaiɗaikun mutane, matsaloli na cikin ƙasa, matsaloli na kaza, duk sai Allah ya bankaɗa su. Za ku ta ganin me yasa kaza yake faruwa. Shekarar ce lokacin zuhurin Imamu Mahdi ne, sai haƙuri. Dole kowa sai ya ganta, kowa sai ya san cewa shi mutumin banza ne. Duk mutumin banza sai ya san shi mutumin banza ne, mutumin kirki sai ya san cewa shi mutumin kirki ne. Allah ka ba mu cewa lafiya.